Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da ta fito bata iske kowa a falon ba, da alama sun shige ciki. Don haka kai tsaye buɗe ƙofar ta ta fita. Ta shiga shigo da kayanta tana kaiwa ɗakin da take kwana. Sai da ta gama tsaf kafin ta duba saman dining, ta ga an shirya abinci tsaf mai rai da motsi. Komawa ta yi ta yi sallar magrib inda ta zauna tana karatun Alkur'ani. Har aka yi sallar isha kafin ta miƙe ta fito falon. Bata iske kowa ba nan ma, da alama masu gidan ba su da niyyar fitowa. Don haka ta zauna ta fara sarrafa abincinta. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta kai place da ta ɓata zuwa kicin. Ta ɗauraye su kafin ta koma falon ta zauna. Ta zauna kenan kuma sai ta miƙe ta fice daga fat ɗin gaba ɗayansa. Su kuwa masu gidan suna can cikin ɗaki. Zazzaɓi ne ya rufe Sajida, yayin da shi ma guskan kansa yake masa ciwo. Ko yunwa ma ba ji suke yi ba, don Sajida ta rasa bakin cin abincin. Ji take yi zuwa yanzu kamar bakinta ba a fuskanta yake ba. Don haka da ƙyar suka yi sallah suka kwanta, aka shiga zaman kurame. Bangaren su Nasir ta nufa, tana zuwa ta shiga bubbugawa. A lokacin suna zaune a falo sun yi jigum suna jiran ko ta kwana. Jin ana bubbuga ƙofar su ya saka su kallon juna, amma kowa ya kasa motsawa. Nuni Nasir yayi wa Yusra akan ta je ta duba ko waye ne. Hararsa ta yi tare da maƙe kafaɗa alamun taƙi ɗin. Ɓata rai yayi wai shi mai gida. Ya zara idanu alamun ta tashi amma ta ƙi. Jin ana ta bugawa ya sa ya lallaɓa ya miƙe cikin sanda. Ita ma Yusra ta miƙe ta karasa bakin bedroom ɗinta. A cewarta idan abin gudu ne sai ta shige daga nan. Kamar ɓarawo ya zo sata, haka Nasir ya dinga sanda, kafin cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Waye?" "Ni ce," cewar DJ. Jin muryan DJ ne ya saka shi faɗin, "Lafiya dai ko?" "Eh, lafiya." Ta ba shi amsa tare da faɗin, "Da fatan dai kuna lafiya ko?" Bai ba ta amsa ba illa sauƙi ajiyan zuciya da yi tare da buɗe ƙofa. Ya koganta a tsaye, murmushi ta sakar masa tare da raba shi ta shiga ciki. Ya mayar da kofan ya rufe amma bai sa masa ki ba saboda tsaro in ji shi. Yusra da ke can kurya tana kallon duk abin da yake faruwa. Har DJ ta samu wuri ta zauna. Kafin Yusra ta dawo falon tana yaƙi. Nan DJ ta gaishe su dukkansu. Dukkansu suna son tambayan ta me ya faru ɗazu suna jin tsoro. Don haka suka yi gum. Ganin babu mai niyyar magana ne yasa DJ ta kalo hira. Daga um sai um. Haka dai aka dinga hiran. Ita ko DJ da bata gajiya ta dinga diro da hira. Ganin da suka yi bata da niyyar yin shiru yasa dukkansu suka bingire suka shiga yin baccin ƙarya. Ganin da ta yi sun yi bacci ya saka ta miƙewa ta fice bata ko tashe su ba. Su kuwa masu yin baccin ƙarya ashe na gaske har ya sace su ba sani ba. Ƙarshe dai a nan suka kwana. Tun asuba DJ ta tashi ta yi sallah bata koma bacci ba. Durowa ta buɗe ta shiga jera kayanta a ciki, tunda ita bar san da maganar zamanta a gidan Nasir ba. Don haka ta shirya kayanta tsaf, komai ta ajiye shi a inda za ta buƙata. Ɗakin ya ƙara kyau matuƙa da ta ƙara gyara shi. Kasancewar yau Friday ne yasa take son shiga school da wuri. Dan da wuri ne suke tashi. Ta fuskanci mutanen gidan ba sa tashi asuba, a cewarta. Don haka ta ce bari ta sama wa kanta abin kari ta wuce abinta. Ga mamakinta ko da ta fito sai ta iske saman dining ɗin da kayan jiya. Ƙarasawa ta yi ta bubbuɗe ta ga yadda ta bar shi jiya haka nan yake. To ko me ya hana su cin abincin oho? Ita har ta manta ma da abin da ya faru jiya. Don haka sai ta shiga kicin ɗin domin sama wa kanta abin da za ta ci. Har ta yi niyyar yin nata ita kaɗai sai kuma ta ga rashin dacewan hakan. Duk da bata san dalilin sa na yin hakan ba, amma dai ta san ba haka kawai ba ne ba. Dube-dube ta shiga yi. Ganin bokitin gyaɗa ya saka ta fasa dafa tea ɗin da ta yi. Ta yi kunun gyaɗa cikin ƙanƙanin lokaci. A ƙanƙanin lokaci ta gyara wakenta ta markaɗe shi, ta soya ƙosanta lafiyayye. Sannan ta fito falon da shi. Ta kwashe kayan saman ta mayar kicin. Ganin abincin ba abin da ya same shi, ya saka ta juye shi ta sanya shi a cikin firij. Tana fitowa ta ga Sajida ta fito, da alama ba ta jin daɗi ne ganin yanayinta. Cikin kulawa DJ ta gaishe ta, ta so ta share ta amma sai ta amsa mata da ƙyar. Ita ko DJ bata kawo komai ba, ta ɗauka ko ciwo ne. "Ya jiki anti?" DJ ta ƙara faɗa. Hararanta ta yi ƙasa-ƙasa bata ko amsa ba. Ta nufi kicin ɗin domin sama musu abin da za su ci, don yunwa ce suka tashi da shi. Ganin da DJ ta yi ta nufi kicin ya saka ta faɗin, "Anti, ga abin kari na haɗa mana gaba ɗayanmu, na kamar ba kya jin daɗi." Jim ta yi kamar za ta share ta, sai kuma tana da masifaffen yunwan da suke ji. Don haka cikin haɗin ba ko walwala ta dawo ta nufi dining ɗin. Sai yanzu ta lura da babu abin da ta jiya da yamma, amma bata damu ba. Ta juya ta nufi ɗaki. Bata wani jima ba sai gashi sun fito ita da Habib.
Dukkan su yau in ka gansu ba su da wata walwala tare da su. Gaishe shi DJ ta yi, ya amsa mata babu yabo babu fallasa. Ita ko DJ a ranta ta ce, da ma kun saki ranku, dan in dai ni ce, tun da ce zan zauna a gidan nan ko naman jikina za ku na yankawa sai na zauna din. Kujera ta ja ta zauna, nan ta zuba kununta a cikin kwaf. Ta ɗebi kosanta a plate, bata ko kalli inda suke ba, ta fara afkawa cikinta. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin kunun gyaɗa da ƙosai, yana son kunu sosai kowane iri ne, haka ma ƙosai. Ita ma Sajida tsintan kanta ta yi da son cin abun, wato ƙosai ɗin kenan, wanda a da san ba ta son jin koda sunansa ne, bare ma a ce ta ci. Zuzzuba musu DJ ta yi, suka shiga aikawa cikinsu. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba, don haka ko bakinsu ba a ji. DJ ce ta cinye nata kosan, ta miƙa hannu da niyyar ta ɗebo a cikin kula don ta ƙara, ta ga wayan. Bin su ta yi da ido inda ta kalli plate ɗin gaban kowa, ta ga shi Habib sauran guda uku, ita kuma Sajida sauran guda ɗaya. Bata ko tsaya wata wata ba, ta ɗauke su gaba ɗaya. Cikin sauri suka kalle ta, amma ko a jikinta. Ta maida su duka gabanta ta zuba a cikin plate ta koma ta fara ci. Habib ne ya yi ƙarfin halin faɗin. Ke? Wannan wani irin iskanci ne, musu anninki ne? A'a, amma ku yi haƙuri. Na gane ai ana baro ƙarami ɗan ragowa ko zai buƙaci ƙari. To ko kuma na ga ba ku san da hakan ba, ba ku san babba da yaro ba. Gashi ni ban ƙoshi ba, kuma ciki bai san kara ba, musamman cikin ƙauye, tunda ya riga ya saba da hatsi. Shi yasa na yi muku haka. Amma idan ba ku ƙoshi ba, ai na ga akwai duk kayan haɗin a gidan nan. Ni da ba manomiya ba, kuma ban nemo ba, ban kawo ba, bari in ce zan hana. Kaga sai ciya lady ɗinka ta shiga ta ƙara muku wani. Tana gama faɗan haka ta miƙe ta shige ɗakinta domin ta shirya zuwa school. Dukkansu bin da suka yi da ido. Sajida ta gama ƙuluwa ta ce, Diya, wai ni tsoron yarinyar nan kake ji ne ko me? Ta yaya? Kana gani yarinya tana mutane rashin mutunci ta ga dama, amma kuma kana ƙyale ta. To ke me zai hana ki ɗauki mataki? Ya faɗa yana mai ƙoƙarin miƙewa domin barin wurin. Au, haka ma ka ce? To shikenan, zan kuwa ɗauki mataki kamar yadda ka ce. Amma wallahi, matakin da zan ɗauka ba zai yi wa kowa daɗi ba. Dan ni babu ruwana da wata alaƙan da ke tsakaninku, ko kuma ran daɗin ku zai ɓaci. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba haka kawai. Ban fara haihuwa ba, amma a fara kawo min jidalin dangin miji? Tun yanzu? Duka duka, yaushe ne muka yi auren da har za a kawo min wata? Watan ma dangin dan ƙarere. Idan ma kanwarka ce uwa ɗaya uba ɗaya, ai da sauƙi. Amma ko zan? Wallahi an ma raina min hankali. Ta tafi gidan Nasir mana. Ko dole ne sai yarinyar nan ta zauna? Yarinya sai jaraba da fitina baki kamar reza. Tun da yarinyar ta zo cikin wannan gidan na rasa kwanciyar hankali na daga ni har sauran mutanen cikin gidan nan. Amma kun kasa ɗaukan mataki. Ji bayan da ka tsaya ƙanwar cikinka tana faɗa maka magana. To wallahi zan yi maganin abun. Ta faɗa ta da ƙoƙarin miƙewa. Shi kuwa Habib jiya ta fara magana ransa ya fara ɓaci. Sai yayi kawai ya zuba mata idanu. Ita ko DJ ta fito kenan da niyyar tafiya. Ta ji Sajida tana sababi, tsayawa ta tana kallon ta har zuwa lokacin. Lokacin da ta miƙo ta nufo ta gadan-gadan tana kumfar baki. A inda DJ take bata ko motsa ba, ganin Sajida ɗin ta nufo ta, ya saka ta faɗin, "Mm anti, mm fa, ina tausaya miki wallahi, kada ki ƙaraso." Sajida da masifa ya rufe wa ido, ko cinta bata nuna ta yi ba, sai ƙara nufo ta take ta yi. Yayin da DJ tana daga inda take ta fara dariyar mugunta, abin da ya ba Habib mamaki da tsoro kenan. Ke Sajida, ba na son shashanci, me ke shirin yi haka? Tsayawa ta yi cikin jin zafinsa ta juyo. Ta ce mataki zan ɗauka tun da kai ka kasa ɗauka. Ta yaya zan zauna ƙaramin ƙanwata tana min iskanci? Wannan wace irin jaraba ce? Tun da yarinyar nan ta zo ta hana ni sakewa ni da gidana. Sannan kai ka zuba mata idanu tamkar kana tsoronta. To gara na kawo ƙarshen wannan rashin mutuncin nata. Wallahi na gaji. Ko ta bar gidan nan, ko kuma wallahi a fitar da ita a ambulance. Ido DJ ta zaro ta ce, ambulance ba kika ce anti? Na shiga uku. Dukan jinya zaki mun? To amma ba komai, da sauƙi tunda ba na mutuwa ba ne ba. Ko banza na mori kayan jinya. Dan na ga in an je dubiyan mutum yana tara abin arziki. Gashi ko ba komai ka taɗa samun kulawa a gurin danginka. Don haka kada ki damu, zo ki daki iyayenki har sai kin gaji. Amma fa, ki lura da wurin bugu. Kada ki dake ni a inda zan ji zafi hankali na ya fita in fama miki ciwon da bai gama sabewa ba. Na ma fasa zuwa makarantar, zo ki jibki rabonki, yau hawu ce ta hauni. Rawa zuciyan Sajida ta shiga yi, jin furucin yarinya. Anya ko wannan yarinyan ba jinsin shaidan bace ba? Kai, gaskiya da sake. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka raba mu da wannan jaraba. Shi ma Habib a nasa ɓangaren haka ya shiga zancen zuci. Duk yadda aka yi, wannan yarinya jinsin aljanu ce. Duba da yadda take da kyau, ga farinta saka irin na aljanu. Sannan ga shegen rashin ji, shi yasa ma take ita kadai a gun iyayenta.
Dama an ce aljanu kishi gare su. Shi yasa ta hana iyayenta haifan jinsin bil'adama. Gashi yanzu ta zo ta addabe su. Su iyayenta suna can suna cikin kwanciyar hankali, ita kuma tana nan tana gasa su. Muryanta suka tsinkaya tana faɗin, "Anti, tunanin me yake yi ne? Kada ma ki ce na tauye miki haki wurin yin dukan, ban bar ki kin yin da yake so ba. Bari ma kawai in tuɓe sai ki zabi inda ya miki sai ki daka. Amma dan Allah ki dan da ki guri mai nama nama. Dan kin ga dai yanda nake ba wani naman kirki ne da ni ba." Tana gama faɗan haka suka ga ta shiga kokowan cire hijabinta tana ƙoƙarin cire jakan bayanta. Ba su tsinke da lamarin ba sai da suka ga ta shiga kiciniyar cire riganta alaman za ta cire. "Ke me haka? Me ke ni baki da hankali ne?" ya faɗa hasale. "Ras nake yaya, kai dai kawai ka tsaya ka sha kallo. In za ka iya gara ka barta kawai ta huce haushinta. Amma dan Allah ko da na suma ban samu nasarar ganin yadda aka fita da ni aka saka ni a mota ba ko kuma ganin wanda ya ɗauke ni ba, ku taimaka ku ɗauke ni a hoto ku ajiye min. Sannan a sanar da masu zuwa dubiya na musamman daga ƙauye. In sun tashi riko abin dubiyan su biyo da zabi da kuma kaji, amma faɗanye kada a yanka ko a soya. A kawo wa anti kawai ta yi min dahuwar 'yan birni in ci in more. Sannan dan Allah anti ki lura wurin dukan nan kada ki taɓa fiskata ko kuma bakina, iya jikina kawai. Saboda kada bakina ya nakasa ya hana cin abincin daren yau sai dai in tashi in sha kunu da safe." Oh, su dije jaraba, wato magana ta faɗa masa a fakaice kenan. Ci gaba ta yi da ƙoƙarin cire rigan, wai ita a dole cirewa za ta yi. Wanda inda cirewan gaske ne da tuni ta cire shi. Amma daga ta kama nan sai ta sake da kama can. Ganin da Sajida ta yi, yarinyar na ƙoƙarin yin tsirara gaban mijinta. Kun santa kuma da kishi. Hakan yasa bar san lokacin ta kama hannunsa ba. Ta ja shi suka yi ciki, tana ambatar na shiga uku. Tana shiga ɗakin ta sanya gida zauna a gefen gado, ta dafe kanta. Shi ma Habib ɗin zama yayi dukkan su aka rasa mai yin magana. Ita ko DJ tana ganin yadda Sajida ta yi, ta saki riganta ta kama yin dariya. Ta da ɗaukan jakanta da hijabinta ta nufi waje. Tana dariya tana faɗin, "Wa ya gaya miki cirewan zan yi? Yanda zamani ya koma yanzu nan, maza da mata duk suna iya mutum fyaɗe. In je ku naka samun rayuwa ke da mijinki, kun ga arha ko? Yanzu ba gashi ba, na kuɓuta ba. Wannan mai kiran mazan idan ta riƙe ni, ai wallahi ba saki mu ruwa zan yi ba. Ina ga sai dai na koma ƙauye." A cikin wannan yanayin ta ƙaraso bakin gate ɗin. Yanda yake tun jiya haka yake. Wato hakan ya nuna Musa bai fito ba kenan tun jiya da ya shiga. Sai yanzu ma ta tana abin da ya faru. Nan ma dariya ta kuma yi. Ta so ta leƙa Musa amma sai ta tsinkayi hon ɗin motar makarantarsu. Don haka da sauri ta fita ta shiga motar aka wuce. Ni fa gaskiya ba zan iya ba wallahi. Wannan jaraba har ina. Yarinya kamar shedan. Na fuskanci wata rana in tana gidan nan sai dai a zuwa ɗauki gawar mu daga aljanu sai shedanu duk sun cika mana gida. Ni dai wallahi a san yadda za a yi. Tunda ta fara magana yake kallonta har ta gaji ta yi shiru. Ɗan jin yayi kafin ya ce, "Yanzu ya yake so, kora ta za a yi ko kuma me?" Ban ce dole ka kore ta ba, amma ta koma gidan Nasir, tunda ai ba kai kaɗai ba ne ba ɗan uwanta. Kina ganin komawanta can ɗin shine mafita? Kada ba ki manta gida ɗaya muke, kuma ina son ki fahimci wani abu game da wannan yarinyar. Na fuskanci duk abin da ta lura mutum baya so shi tafi. Yanzu aikin ga Nasir bai nuna mata baya son zamanta a gidan shi ba, ni kuma na nuna mata bana son zaman. Da nuna mata bana son zaman, aikin gadan ɗin ta dawo. So ina ga mafita ɗaya ce, mu lallaɓa ta a hankali har mu samu ta bar wannan gida. Amma ki duba fa yin take ta samu accident. Tana samun accident kullum daga cikin gida. Wuta ba za ta bi da Khadija ba sai dai ruwa, ruwan ma mai sanyi. Dan zuwa yanzu na fuskanci yarinyar ba ta da hankali. Shiru ta yi tana nazarin maganarsa. Zuwa can cikin sanyin murya da cewa ta ce, "Amma honi ba zaman nata ba ne ba. Kaga fa cousins kuke kai da ita. Ina jin tsoron wata rana kai mata wani kallo wanda ba matsayin shi na kanwarka ba." Siririn tsaki ya ja tare da faɗin, "Kin ji matsalan ki aiki, kishi. Yanzu ke ni, me zan yi da wannan figegiyar yarinyar kamar kazan mayu, wanda inda na yi aure da wuri da na haife ta. Ko ke kanki kin san inda kin yi aure on time, da izuwa yanzu kina da kamarta. Da haka bana son shirmen banza, mafita kawai muke nema, bana son shashanci. Shikenan, zan yi ƙoƙarin danne zuciyata. Amma please, cikin ƙanƙanin lokaci ka san abin yi ta bar wannan gidan. Insha Allahu, dan na fi ki matsuwa da hakan. A'a wallahi, Allah na fi ka. Eh to yanzu kan kin fi ni. Tun da duba yanzu ta haramta miki saka jan bakin safe ba?" Karasa maganan yayi yana kunshe dariyansa. Ganin yadda ta kalli madubi ta ɓata rai ya saka shi matsowa kusa da ita ya fara aikin rarrashi. Ko da DJ ta daga makaranta, direct part ɗin Yusuf ta nufa. Ita kaɗai ta iske ta zaune a falo tana kallo. Har ga Allah bata yi murnar ganin DJ ba. Duk da kuwa zaman kaɗaici ya dame ta, don mai gidanta ya fita masallaci. Ita kuma Sajida ba ta da wani sakewan fiska in ba a gaban mijinta ba. Nan ba saboda kissa kamar ta haɗiye ka. Amma da zaran an bar ku kaɗai za ta cakule fiska. Haka nan take yi tamkar ba ita ne ta sake maka fiska ɗazu ba.
Don haka ne ma Yusran ba ta fiye shiga inda take ba. Yaƙe kawai ta yi wa DJ bayan ta zauna ta gaishe ta. Suna a haka DJ ta miƙe ta ce, bari in koma fat ɗin Sajida. Har bakin ƙofa Yusra ta rako ta, ita ko DJ abu ma mamaki yake bata. Na ganin yadda in ta je wuri, in ta ce za ta tafi ake murnar tafiyanta fiye da murnar zuwanta. Ko da ta shiga falon da sallama ɗauke a bakinta, ta iske Sajida zaune da wata mata da yara guda biyu. Cikin sakin fiska suka amsa mata dukkansu. Ƙarasawa ta yi har ta ɗan risina ta kai da matar. Ta amsa mata cike da fara'a. Nan ta juya ta kai da Sajida. Ita ma da fara'a a fuskanta ta amsa mata. Karo na farko kenan a zamanta a gidan da ta yi mata wannan fara'ar. Shigewa ta yi ɗaki, tana zuwa ta cire kayan makarantanta. Ta shiga toilet ta yi wanka, ta ɗauro alwala domin ta gabatar da sallah. Tana shiga Amina ta kalli Sajida ta ce, "Amarya, wannan ƙanwar ki ce halan. Na ganta kyakkyawa da ita, masha Allah, ga hankali." Murmushi Sajida ta yi a ranta ta ce, "Mai hankali a gwiwa dai." Amma a zahiri sai ta ce, "Eh, ƙanwata ce tunda ƙanwar oga ce." Kai, gaskiya na yaba da hankalinta wallahi. An take da zama kenan. Eh, Sajida ta faɗa a taƙaice. Suna tsaka da haka DJ ta fito sanye da doguwar riga na atamfa. Kanta babu ko ɗan kwali. Ta ƙaraso wurinsu tana hamma tare da faɗin, "Anti, wallahi yunwa nake ji. Ki je ga abinci can akan dining," ta yi mata nuni da hannunta. Juyawa DJ ta yi, a ranta tana yaba acting irin na Sajida. Wato don ta ga baƙuwa, shi ne take nuna kamar babu komai a tsakaninsu. To bari ita ma ta biye mata. Gara ta ci ta ƙoshi kafin ta fuskanci wani ƙalubalen a gaba. Tana tsaka da cin abincin, su Habib suka shigo su ukunsu, da Habib da Nasir da kuma Dr. Yusuf. Suna shigowa suka zauna. Nasir ya cire wayansa ya kira Yusra. Ba jimawa sai ga ta tazo. Nan fa aka shiga hiran yaushe gamo. Ita kam DJ sai ta tabbatar ta ƙoshi kafin ta ƙaraso falon. Ta shiga gaishe su dukkansu. Dukkansu suka amsa mata cikin sakin fiska. Juyawa ta yi ta ja yaran suka yi cikin ɗakinta ta shiga yi musu wasa. Sai da aka yi sallar la'asar kafin su Yusuf suka fara shirin tafiya. Suna harkawa DJ ta fito da yaran. Kallanta da ta Yusuf ya yi kafin ya ce, "Antin yara, kun gaji da wasan kenan. Ai da muna shirin bar miki su ne ai." Murmushi ta yi kafin ta ce, "To ai ni ko da an bar min su ina so wallahi." "To tunda kina so ki bi su gidansu ki kwana 2," cewar Sajida. Ai kuwa Amina ta yi cirab ta ce, "Wallahi kuwa da na ji daɗi. Dan dama in abban aure ya fita rasa ‘yan hira nake yi. Kin ga sai ki min weekend ko sister?" "Me zai hana? Ai ko cewa kika ta dinga zuwa muku duk week tana muku weekend babu matsala. Don haka ke je ki shirya ku tafi," cewar Habib. Mamaki ne ya cika zuciyar DJ ganin yadda ake ta tallanta. Don haka sai ta matse kamar bata ji su ba. Nasir ne mai faɗin, "Ai Khadija ba ta da matsala, akwai daɗin zama, don haka Allah ya taimaka." Haka dai suka yi ta tunzura. Har sai da Amina ta dame ta, ta ɗauko kayanta kala biyu. Ita kan yau tana ganin ikon Allah. Ko da suka zo shiga mota, har rige-rigen buɗe mata mazan da matan suke yi. Ko da ta shiga ta zauna da sauri suka rufe, ji kake bam! Ita abin nasu ma sai ya fara bata dariya. Don haka sai ta buɗe murfin motar da niyyar fitowa. Cikin haɗa baki suke tambayanta, "Ina za ki kuma?" Kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya kafin ta ce, "Mantuwa ne zan koma in ɗauka." Da sauri Habib ya ce wa Sajida, "Matso ta faɗa miki abin da za ta ɗauko ɗin, sai ki ɗauko mata ba sai ta fito ba. Idan ma yana nesa ne, to ki faɗa mata sai ta ɗauko miki akwatin duka sai ta mayar, kada ki samu damuwa 'yar ƙanwar mu." Ita DJ abin ma dariya ya bata, ganin da gaske suke yi saka ta faɗin. "A'a, a bar shi ma na fasa ɗaukan. Yawwa 'yar albarka, ku je kawai Yusuf, Allah ya kiyaye sai mun yi waya," cewar Habib. Shi kan Yusuf dariya yake ta yi ciki-ciki, dan ya san wannan tunkuɗa dijin da suke ta yi wallahi ba a banza ba. Haka ya ja motar suka fita, mutanen gidan suna ta ɗaga musu hannu, kamar dangi sun zo rakiyar mutum za shi Saudiya. Suna gani sun fice a gidan, dukkansu suka ce, "Alhamdulillah, Allah ya raka taki gona." Amin in ji matan, kowa ya nasa wurin shi da matarsa.
Kai, ikon Allah. DJ kin zamo annaba yau sai ka ce corona? A yi ta koran mutum, a yi ta ƙoƙarin ya tafi ya tafi ya bar wuri. To Allah ya kyauta, duk wanda aka ma irin wannan kora ai shi da kansa ya san ba ƙaramin annoba aka ɗauke shi ba. Allah ya rufe asiri, DJ ta zama fitina. To sai dai mu ce DJ Allah ya raka taki gona don kin addabe su kan za su ɗan huta kwana 2. To masu sauraro, me kuke tunanin kuma zai faru a wancan gidan in an sauka? Domin jin yadda za ta kaya a tsakaninsu, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.